Yankin Zamare da ke ƙaramar hukumar Yauri na ci gaba da kira ga gwamnatin jihar Kebbi da sauran hukumomin da abin ya shafa da su gaggauta ɗaukar matakin gyaran hanyar Zamare, wadda suka ce ta daɗe tana cikin mummunan yanayi. Mazauna yankin sun bayyana cewa sun shafe shekaru suna kokawa kan matsalar hanyar, tare da jaddada cewa muhimmancin hanyar ya wuce amfani ga Zamare kaɗai, domin tana haɗa yankin da wasu sassan ƙasar nan. Sun buƙaci gwamnati ta dubi koken nasu cikin tausayawa tare da cika alƙawarin da aka yi musu. Wasu daga cikin al'ummar sun tunatar da cewa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya yi alƙawarin gyara hanyar a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Sun ce idan aka cika wannan alƙawari, gwamnati ta biya musu babban buƙatarsu, domin babu wata matsala da ta fi damunsu kamar rashin ingantacciyar hanya. Da yake magana kan lamarin, Alhaji Abdullahi Hussaini, SSA ga gwamnan jihar Kebbi kuma jigo a yankin Zamare, ya bayyana cewa gyaran hanyar zai kawo gagarumin ci gaba ga yankin. Ya ce hanyar na da matuƙar muhimmanci saboda tana sauƙaƙa zirga-zirga zuwa Neja, Lagos da sauran sassan ƙasar.
Agent na mai girma gwamna a collection center na Yauri Local Government a 2023 election. Wannan hanya an yi construction ɗin shi ne, ma'ana an yi shi ne a 1900 a 2004, a lokacin mai girma gwamna, a mai girma His Excellency Adamu Aliero yana gwamna. Yau misalin shekara 26 kenan aka yi wannan hanya na Zamare. Tun wannan lokaci bai samu kulawa ba. Saboda haka muke fata mai girma gwamna His Excellency Dr. Comrade Nasiru Idris Ƙauran Gwandu Gamjin Yauri zai duba mana wannan hanya. Kuma da yake na san dama a lokacin da ya zo campaign 2023 ya dubi wannan hanya, kuma ya ɗauka mana alƙawari cewa da ikon Allah in ya kai ga cin zaɓe zai gyara mana wannan hanya. Muna da wannan masaniya, saboda haka muna tunasar da mai girma gwamna His Excellency domin ya dubi wannan hanya namu. Yau shekaranta 26 da aka yi babu dubawa. Muna fata a wannan gwamnati nashi zai dubi wannan hanya ya gyara mana shi domin ci gaban kasuwanci da noma, saboda wannan hanya mai tasiri ne saboda an yi shi a lokacin da Adamu Aliero yake mulki. Kuma wannan hanyan ko da shi mai girma gwamna ya biyo, ya ga yadda ake albasa, ake noman shinkafa a wannan hanya. Saboda wannan hanya ta kasuwanci ne, wannan hanya ta noma ne. In aka gyara ta, za a bunƙasa kasuwanci da duk wani aikin noma da ke gabanmu. Wannan hanyan ta ƙunshi ana bin ta tun daga Jigawa har Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi da maƙotanmu Niger. Duk suna bin wannan hanyar suna shiga Borgu don kasuwanci. Saboda haka muna neman mai girma gwamna ya duba wannan hanya namu domin ya gyara mana ita.
Ya kuma bayyana cewa lalacewar hanyar ta janyo asarar rayuka, musamman mata masu juna biyu da ke rasa rayukansu kafin isa asibitin Yauri saboda wahalar sufuri. Masana harkokin ci gaban karkara sun bayyana cewa rashin ingantacciyar hanya na haddasa koma baya ga tattalin arziki, kasuwanci, sufuri da walwalar al'umma, tare da hana yankunan karkara samun ci gaba yadda ya kamata. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Garba, Birnin Tudu. IMS TV daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.